An shiga kaka ta sata, ba satar kuɗi ba, ba satar kadara irin su mota ko kayan gida ba. Muna maganar wata sata wadda ta fi kowace irin sata illa, wadda ke lalata ruhin ƙasa, ke ruguza ƙasa, ke hana ta samun ci gaba. Amma kafin mu ji wace irin sata ce, da ƙoƙari a yi subscribing kuma a riƙa sharing da Allah bidiyo ɗin, sannan ana liking kuma ana yin comment, wato ana sharhi a kai. Muna magana ne akan satar jarabawa. An fara WAEC, wato jarabawar fita daga sakandare, nan da wani lokaci kuma bayan gama za a shiga yin NECO, ita ma jarabawar fita daga sakandare. To idan waɗannan jarabawa suka zo, mun san duk irin abubuwan da ake yi. Kusan ba a barin yara su yi aikinsu su da kansu su ci jarabawarsu. Kusan ko'ina za ka ga kamar kaka ce ta buɗe ta koya wa yara amsa, ko a rubuta musu a kan allo, ko a rubuta musu a ba su su ta juya. To irin illolin da satar jarabawa ke kawo wa ƙasa sun wuce a lasafta su. Akan shi kansa ɗalibin, akan makarantar da take yin wannan satar jarabawa ko take ba da dama a yi, da kuma ƙasa baki ɗaya. Shi dai ɗalibi in ya satar jarabawa, kun san bai karatu ba ne, don haka ba shi da ilimin da takardar jarabawarsa ko sakamakon jarabawa ya ce yana da wannan ilimin. Wannan kuma wannan zai rage mishi kima har gaba ɗayan rayuwarsa. Don gaskiya ban ga wanda kila ya samu 9 credit ta sata zai zaunar da 'ya'yansa yana cewa kun ga ku yi karatu ma lokacin makaratu muka yi na sami credit tara ba. Ƙarya yake yi. In ma ya ce su yi karatu, to ya yaudari kansa, yawa kansa ƙarya, su kuma ba su san cewar ƙarya yake yi ba. Sannan watan wata rana sai abin ya nuna, ko a makaranta ta gaba, ko a soke masa jarabawa, ko kuma dai wani abu, ko ma a kore shi daga makaranta a nan gaba in ya ci gaba da wannan ɗabi'a. Wannan a gurguje kenan. Ita kanta makarantar da take sa a yi wannan, ƙimar kanta take zubarwa, domin kowane gari ka je a wannan garin an san makarantun da suke satar jarabawa. Duk sanannu ne. Kai hatta kai ma jami'o'in suna sanin in sun ga sakamakon yaro, in sun ga takardar yaro daga makaranta kaza, jami'o'i ma sun san da makaranta kaza da makaranta kaza ga abin da ake. Sun zubar wa kansu kima akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Sannan idan ka ɗauki ƙasa gaba ɗaya kenan, tana samun gungun al'ummar da ba za su iya cetar da ita daga inda, wato ba za su iya kawo mata ci gaba ba. An baiwa yara satar jarabawa, sun je sun yi ta karatu na banza da wofi. A jami'ar ma sun je sun yi satar jarabawa, sun zo ba su da ilimin da za su yi wa al'umma aiki, sun zo suna yin aikin da ko ba za su iya yin sa ba, ko kuma su riƙa yin shirme. Kuma duk wanda ya tashi da satar jarabawa an ɗora shi akan harkar me? Akan harkar wato rashawa. Saboda idan zai satar jarabawa a sakandare, a jami'a ma sai ya yi ƙoƙari ya satar jarabawa. In ya kama a wajen neman aiki ma sai an yi maguɗin da shi zai samu aiki, wanda kuma ya karatun kirki bai samu aikin ba. Idan ya je wajen aikin kuma, yadda ya yi maguɗin jarabawa sai ya yi maguɗi a aiki ko ya sace dukiyar mutane. Sannan in ma siyasa zai yi, sai ya yi satar ƙuri'a, domin an koya masa sata tun yana ƙarami ba komai ba ne. Waɗannan abubuwa kuma ba ƙananan illoli ba ne a kan al'umma, domin al'umma za ta rasa waɗanda za su ciyar da ita gaba a harkar ilimin, a harkar tattalin arzikin, a harkar komai ma, sai ya zama wannan ƙasar koma baya ce, kuma an ɗora ƙasa gaba ɗaya a kan tsarin rashawa. Shi yasa na ce babu abu mara mai illa ga ƙasa kamar satar jarabawa. Kuma ya kamata gaskiya mu farka. Shi karatu, mutane su fahimta, na ka samu sakamakon jarabawa ɗaya ne daga cikin, wato zan ce baiwa guda takwas da masana ƙwaƙwalwa suka kasafta akan abin da ɗan adam yake da shi. Wato ainihin baiwa ta ɗan adam an kasa ta kashi takwas. Iya karatu da rubutu ɗaya ne kawai daga cikin kashi takwas ɗin nan. Sannan a ƙarƙashin kowanne kuma akwai hanyoyi barkatai na neman cin abinci waɗanda duk mu ba mu damu da su ba. Muka tsaya iya ka yi karatu ka kama. Kuma wa ya ce Allah ya yi wa kowane ɗan adam ƙwaƙwalwar dole sai ya ci jarabawa? Ka gwada ba ka samu ba, ka gwada ba ka samu ba, ka duba kuma wace irin baiwa kake da ita. A wannan baiwar sai ka zo ka kafa abin da za ka riƙa ɗaukar masu digiri ko masu digiri na biyu ko masu digiri na uku ma suna aiki ƙarƙashin ka. Ai mun ga waɗanda ba su gama firamare ba kuma har jami'a sun kafa. Saboda ba su ce dole sai sun je sun kama aiki, sun yi karatu sun kama aiki ba. Sai suka duba a ina ƙwaƙwalwarsu take.
To ya kamata mu fahimci cewar hanyoyin Allah sun fi na cali yawa. Kuma hanyar aje a samu satifiket hanya ɗaya ce kawai daga cikin ɗimbin hanyoyin da Allah ya ƙaddaro wa al'umma za ta samu cin abinci. Kuma hanyar aiki ma tana daga cikin mafi ƙasa-ƙasa a inda ma ake samun ci gaban rayuwa. Saboda ai idan ka samu certificate ne ka kama aiki, kana samun albashi, waye albashinsa yake isa? Kuma kai mai albashin sai ka je wajen ɗan ajinku da shi bai gama makarantar ba ma, ko kuma ya gama bai ƙara, kuma kana neman rance a wurin shi. Don haka ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu san yadda za mu taimaka 'ya'yanmu su zama masu amfanin kansu da kansu ta hanyar tabbatar da cewar sun yi karatun da zai taimaka musu ya taimaka a ƙasa, ba ta hanyar sata da maguɗi wanda duk zai zo ya rusa ruhin al'umma ba. Ina da wata addu'a da nake akan satar jaraba. Nakan ce duk mai goyon bayan a yi satar jaraba yana ganin abu ne mai kyau. To Allah ya sa likitan da ya samu sakamakonsa ta hanyar satar jarabawa ya masa tiyata a ƙwaƙwalwarsa. Allah ya sa injiniyan da ya samu sakamako ta hanyar satar jarabawa shi za a sa ya yi gadar garinsu.